Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. To Allah ya ji ƙanshi ya masa gafara da dukkan 'yan uwa musulmi. Idan mai sauraro bai manta ba.
A yau za mu tashi ne a inda sannan da kake maganar ko don ka manyanta ne, ni ban ga haka ba. Dan ni a mutum na gari nake kallon ka. Rashin amsa maka kuwa ba komai ba ne sai dan ina tsoron kar na faɗa son ka daga ƙarshe ka bani wahala ne. Na haɗa ka da Allah, idan ka zo da niyyar cutar da ni ka je, na gode, kar ka gasa min ruhina da zuciyata. Tasowa ya zo gabana ya zauna kusa da ni har ina jiyo ƙamshin turaren shi. Lumshe idanuna na yi sannan na sake ajiyar zuciya. Ina son haka, kin amshe ni kenan? Ware idanuna na yi tare da satar kallon shi, shi ma ni yake kallo. Idan kika kuma satar kallo na sai na kai ƙarar ki gun Ummi ko Amma na har da murguɗa min baki. Buɗe bakina na yi ina kallon shi, hura min iskar bakin shi ya ƙamshin cool fresh ya daki hancina. Sunkuyar da kaina na yi ina wasa da hannuna, baki ce komai ba Safina. Na yi ƙasa da idona na kalle shi sabida kwarjininsa tare da girman shi da suka cika min ido. Sai wasa nake da yatsuna. Kallon yadda nake da yatsun ne ya ɗago tare da kallon fuskana da yake sunkuye ya ce, baki ce min komai ba, ga lokaci na tafiya. Da ƙyar na haɗiye yawun bakina na ce na amince. Ina faɗar haka na tashi da sauri zan bar falon cikin ɗaga murya yadda zan ji ya ce, tafiyar ta fi komai jan hankali musamman yadda zubin halittar yake. Da sauri na shige ciki ina dariya, shi kuma ya miƙe yana darawa. A hankali na warware, don haka Abba da kanshi ya nema min biza zuwa Oman, amma na ƙi sabida na san nisa da dakta, har amman shi ya kawo min ita. Na ji daɗi da ta zo, don haka na yi ta hidima da ita. Kin kawo mata 'yan biyun na yi mu? Ƙin kawo mata 'yan biyun ne, muna cikin hira sai ga Mami, matar da sai na yi sama da sati 3 ban kalle ta ba. Ita ce yau har cikin falonmu. Da ke ta ɗauko dakon min tijara sai ga ta ta zo. Fina, ina shegun yaranki masu shegen kukan tsiyar nan? Ji ne kamar ƙasa ta tsage na shige ciki na huta da baƙin ciki. Subhanallahi. Amma ta ce tare da kallon yadda na sunkuyar da kaina ƙasa. Janye idanun da ta yi a kaina ta maida kan Mami ta ce, baiwar Allah, yanzu ke za ki ji daɗi a kalli idanunki a kira ɗiyoyinki da shegu? Hajiya, ai yaran gaba da Fatiha ne, don haka ba wani abin kunya ba ne don na kira su da shegu. Tunda ba mu san ubansu ba. Kwaɗayi aka kwaso 'yan aka kuka. Batun a kira yarana da shegu ba ta taso ba, don ban taɓa barin iyayena na tafi yawon karuwanci ba. Kuma ubana kaɗai na sani ba wasu ƙarti ba. Idan za ki ce wa dakta ya haƙura, to idan kuma ba za ki ce masa ba, cutar zamani ta yi ajalinsa. Tana gama faɗar haka ta fita ta bar mu a falon, jikina ya yi sanyi, hawaye ke jiƙa min hijab ɗin da ke jikina. Jikina na rawa har mun zata ta tafi sai ga ta dawo ta ce, Hajiya, ki ce ta kawo miki su ki ga jinin masu fararen kunne, sai ki tabbatar da abin da na gaya miki. Nuratu, Ummi ta buga mata tsawa cikin tsananin ɓacin rai ta ce, fitar min a gida kafin na mugun ɓata miki. Da sauri ta fita tana cewa, Maryam uwar karuwa, kakar shegu. Tashi ne na shige ɗakina da gudu na rufe ƙofar tare da sakin kuka mai mugun ƙarfi. Ina buga kaina da ƙarfi a jikin bango. Safina, buɗe mana ƙofar kar ki kashe kanki, in ji Ummi. Ita ma zuciyarta ta yi rauni. Amma ita ma ta zo ta yi ta magana amma tun na ƙi bari. Ga yaran su ma sun tashi sai kuka suke. Na ƙi kula su. Kafin wani lokaci har gidanmu ya cika da 'yan uwana har da Abba. Ga dakta da Amma ta kira shi. Dodi ya yi ya yi na buɗe ƙofar na ƙi, ina kuka tare da cewa ku ƙyale ni na mutu da baƙin ciki. To ai matsalar baki wa Abdulhamid alƙawarin za ki kashe kanki ba. Hanya mafi sauƙi ki buɗe ƙofar na zo miki da allura sai ki cika. Hanya mafi sauƙi ki buɗe ƙofar na zo miki da allura sai ki cika wa kanki. Kuka ne ya ƙwace min mai tsuma rai. Na buɗe ƙofar a hankali na tsaya a gaban shi. Shigowa ya ɗauki Ami ya miƙa wa Dudu, sannan ya ɗauki Ami ya miƙa wa Ummi, sannan ta tura ƙofar. Ya jingina da jikin ƙofar ya haɗe hannayen shi a ƙirjinsa ya ce, zo nan Beauty.
Da ƙyar na ɗaga ƙafana na isa gare shi ina shashsheƙar kuka. Hannunsa ya sa ya ɗago haɓana ya ce, wani ya taɓa ce miki kina da kyau kuwa? Ban taɓa ganin wacce kuka ke mata kyau kamar ki ba.
Janye hannun shi ya yi daga haɓana ya cusa cikin aljihun wandon shi ya ce, duk da na shaƙu da Ammana ban taɓa tunkarar ta da maganar ina son mace ba, sabida girma da kunyarta, kuma sai aka yi dace. Ni ɗin ban taɓa samun mace ba, don ko Bilkisu haɗa mu aka yi. Amma haɗuwana da ke, ƙara kusanto ni yadda nake iya jin saukar numfashinsa. Ɗago ki kalle ni. Ɗago fuska na na yi ina zub da ƙwalla. Ina haɗuwa da ke na ji ba na tsoron komai. Da na ji komai a kanki na ji zan iya baki dukkan nutsuwata. Ko kwana 2 na gaza yi da kamuwa da soyayyarki. Na faɗa wa Ammana. Kin san me yasa? Sabida haɗuwa da ke na san me ake kira da jajircewa da tsayawa a kan kaifi ɗaya. Ko da na faɗa wa Ammana ƙaddararki, murmushi ta yi ta ce min, idan ta yi maka kana son ta, ni 'yar rakiya ce tare da addu'a. Ba zan taɓa hana ka farin cikinka ba. Batun yara, Musulunci ita ya bawa, amma idan ubansu yana ganin zai riƙe su, ba damuwa. Ba damuwa, da nan da can duk ɗaya ne. Kin ji abin da ta ce min tare da bani goyon baya Safina. Ni fa ba komai nake so a tare da ke ba. Ke ce muradina kuma mafarkina ce ke. Don Allah a duk lokacin da wani ya ƙuntata miki, ki tuna da mutanen da za su yi kuka da kukanki. Ki tuna da mutanen da za su yi dariya da dariyarki. A wannan zamanin 'yan mata dubu nawa ne suke sayar da ƙimarsu don abu ƙalilan? Amma ke rabo da kuma sadaukarwa tare da kariyar Ubangiji ya rushe aurenki da wancan kawalin. Kuma yarinya da yanzun ya cuce ki ya haɗa ki da damuwa, don wallahi ba shi da lafiya. Zaro idanuna na yi ina kallon shi alamun mamaki da tsoro. Dariya ya saka har da dafe cikinsa ya ce, matsoraciya. Daga jin batun ciwo ta kama zare ƙananun eyes ɗinta. Na gaya miki gaskiya, mu je ki samu su Amma za ta koma gida. Haka ya shiga gaba ina bin shi a baya har falon. Ya dakta, me ka gaya wa Didi? Ita da take sha'awar zama sheƙaƙƙiya sai ga shi ka dawo mana da ita. Me ka gaya mata? Baby ka ce ta bari. Baby ka ce ta bari, na faɗa a shagwaɓe. Batul Amor ba ta son ki rabu da ita. Batul Amor ba ta son ki rabu da ita. Ko ana dole ne? Ta fasa sheƙe kanta. Sai ya zama abin tuhuma. Kin ga kowa ya haɗiye tambayar da take bakin shi. In ba haka ba, zan cika iska a cikin allura na wa mutum kai tsaye yake tafiya ga zuciya. Lokaci guda sai dai a ga mutum ya yanki jiki ya faɗi sai mutuwa. Dariya suka saka. Abba ya kalle shi cikin mutuntawa ya ce, Dakta, na gode. Kallo na ya sa hannun shi a fuskar shi kamar zai riƙe haɓar shi yana murmushi. Ni ma murmushin na yi tare da gyaɗa mishi kaina. Da ido ya min alama da na same shi a waje zai fita. Ɗaga kafaɗa na na yi. Matsa bakin shi ya yi alamun please. Girgiza kaina na yi tare da kwaɓe fuskata alamun kuka. No. Miƙewa ya ce, Batul, jiya na gan ki da wata yarinya, ko za mu je ki bani address ɗinta? Ƙura musu ido na yi na kuma saka kunne na ina jiran amsar da za ta ba shi. Da ke ita ma baƙar munafuka ce sai ga shi ta miƙe tare da bin bayan shi. Raina ne ya ɓaci duk suka bani haushi. Ummi da take miƙa min yarinyar na amshe ta tare da dangwara ta akan cinyata ina zumbura bakina. Ƙarshe na miƙe tare da farin falon. Ina shiga na hango waya tana kawo wuta, da sauri na isa gare ta. Na ɗauka, saƙon shi ne ya shigo min. Heartbeat, zan tafi tunda kin ƙi zuwa, zan je gurin ƙawar Batul. I hope babu matsala. Masifa na ci na na tura mishi, Allah ya raka taki gona. Thank God ba ni ce na kawo ka ba, kai ka zo da ƙafarka. Dariya ya yi sannan ya kalli Amma ya ce, Amma na ‘yarki fushi take da ni. Gwara ta yi, in ni ce ma fasa son ƙaton gwauro irin ka zan yi. Shafa sajen shi ya yi fuskar shi ɗauke da wata sihirtacciyar murmushi. Haka ya ci gaba da jan motar har ya isa gida. Tana sauka ya wuce asibiti. A hanyar shi na tafiya asibiti ya ga kamar ana bin shi. Ya zo wani kwana sai ga wata Hilux da mugun gudu tana zuwa ta daki motar da take bin shi. Tuni motar ta hantsila gefen hanya. Mai Hilux ɗin ya yi cilli a guje. Mai Hilux ɗin ya cilla a guje. Dawowa ya yi da baya kasancewa mutane sun taru ana ƙoƙarin ciro mutanen da suke cikin motar. Ya kutsa kanshi. Matasa ne duk jini ya ɓata musu fuska. Ƙara wayar shi ya fita a cikin mutanen ya koma cikin motar shi ya ɗauka. Ka yi babbar sa'a a rayuwa da jana'izarka Ka yi babbar sa'a a rayuwa, da jana'izarka za a yi anjima. Daƙiƙi, dabba irin ka,
Ce maka aka yi ni jahili ne? Ai duk wanda ya yarda da Allah baya taɓa tsoron mutuwa. Amma da ke kai gidahumi ne, wai kana min barazana da mutuwa bayan rigata ce. Matuƙar ina raye ba zan taɓa barin ka ka samu nutsuwa da Fina ba, sai na ga bayanka. To sai ka yi gadin duniyar. Tsaki dakta ya yi sannan ya kashe wayar shi ya bar gurin yana mamakin halin Anim. Anim Kamil Matawalle ɗa ne ga tsohon daraktar gidan rediyo na ƙasa Alhaji Kamil. Mutumin kirki ne, ba shi da abokin faɗa. Haka ma Hajiya Balaraba mahaifiyarsa. Yaransu uku, Anim ne babba, sai Saifuddin, sannan Ummul Khairi. Tun farkon haɗuwarsu da Fina ba ya zo yana son ta ba ne. An sa shi ya sace ta ne ya ɓata mata suna saboda tana jagorantar wani shiri na yaƙi da fatauci da yara da mata. Ganin tana ta wayar wa mutane kai da kuma nuna musu illar bayar da yaransu. Kuma mai gidan shi shine ke jagorantar fitar da mata da yara a cikin ƙasar nan. Don haka ta bi ƙauyuka tana wayar musu da kansu har mutane suka fara hankalta. Don haka suka daina ba da yaransu. Haka ya janyo karyewar arzikin ubangidanshi, don haka lokaci guda ya ba wa Anim hotonta da adres ɗin. Ya kuma nema mishi aiki a gidan rediyon da Fina ke aiki. A hankali suka fara aiki a tare har kuma shirin suke gabatarwa tare. A hankali mutane suka fara zargin suna son juna, duk da dai Fina bata ɗauki abun ba. Sai daga baya ta miƙa wuya suka fara soyayya sama-sama har dai ya kai gaban iyaye. Anim yana da mata da yara biyu mata, kuma ba shi da lafiya, yana fama da ciwon hanta, kuma cutar hanta tana cikin cututtuka masu hatsari. Sun taɓa haɗuwa da dakta sau biyu, lokacin shi an gayyace shi domin ya yi musu lecture a kan yadda za su kare kansu da kuma gudun jefa wani a cikin matsala. Har an gama komai na maganar aurensu, kwatsam sai Fina ta fito da maganar zuwanta Jordan. Kuma dama a nufinsa idan za su yi hoton pre-wedding to a nan za su cimma burinsu. Kuma abin da zai ba ku mamaki, an ba wa Anim kuɗi don ya yi aikin bayan shi ɗin kawali ne. Fasa auren da tafiyarta ba ƙaramin asara ya ja mishi ba, har mai gidan shi ya ƙwace rabin kuɗin. Abin da ya fi ɗaga mishi hankali dawowarta da cikin, duk da baya jin sonta. Dawowarta ya ji yana masifar ƙaunarta. Dan da farko tafiyarta ji ya yi kamar ya bi ta saboda tsabar sonta da yake. Ƙarshe ya maida musu da kuɗinsu bayan ta ce ba ta son shi. Tsakani da Allah Anim ya haƙura, sai dai an samu matsala. Ranar da ya je duba ta a asibiti, ya fito kenan ranshi a ɓace ya shiga motar. Garin tuƙin gangancin da yake ƙarshe ya je wata mota ta bi ta kan shi. Da ƙyar aka ciro shi, suna zuwa asibiti aka fara ba shi taimakon gaggawa. Duba wayar shi aka yi suka samu lambar Mami, kiranta aka yi ta zo ta gan shi. Shi ne ta kira wata ƙawarta ta gaya mata, ita kuma ta zo da wani mutum suka fita da shi daga asibitin. Wannan shi ne asalin abin da ya faru, ina Mami suka kai shi oho. Kallon mara lafiyar ya cikin sakin fuska ya ce, yanzu ina ke miki ciwo? Girgiza mishi kai ta cikin murmushi, ok, Allah ya sawwaƙa. Tura mata takardar ya yi, a madadin ta ɗauka sai ta ɗaura hannunta a kan nashi. Janyewa ya yi cikin ɗaurewar fuska ya ce, Hidaya, ba na son haka. Duk zamanki a cikin asibitin nan kina cewa ba ki da lafiya. Na sani amma na share ki. Please ki rabu da ni, ina da matar da zan aura. Rausayar da kai ta cikin yanga da yauƙi irin ta gogaggun 'yan mata sannan ta yi fari da idanunta ta ce, Dakta, ni fa na jima ina son ka, na shiga a ta biyu. Murmushi ya tare da jingina a jikin kujerar da yake ya ce, ke murmushi ya tare da jingina a jikin kujerar da yake ya ce, ke tun lokacin Balki kike bi na, kar ki manta ke fa ƙawarta ce, za ki dame ni? Naɗe hannunta ta yi a ƙirji ta ce tana kallon shi, wallahi matsalar Balki ce, ni ta kaina nake. Ya yi kyau. Saƙo ya turo min tare da cewa, hi beauty, har yau fushin ne? Ina kewarki sosai har da yarana. Yana ta jiran reply amma fiyar na ƙi tura mishi. Dakta, magana nake da kai fa, kuma ka yi min shiru. Ɗago idanun shi ya ɗaura a kanta sannan ya maida kan wayar ya kuma tura wani saƙon. Beauty, kina gasa ni, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba ni da wata bayan ke ɗin nan. Ina magana ka share ni. Tattara abubuwan shi da sauri ya miƙe sai bar ofis ɗin, ta yi maza ta sha gaban shi cikin maraicewa ta ce, don Allah ka ce min wani abu mana. Duba wayar shi da sauri ya fita ta gefenta, takaici ne ya turnuƙe ta. Ranta ya ƙara ɓaci, cike da jin haushi ta ce, Allah dan ni aka yi ka, ita ma Bilkisu ni ce na raba ku. Ta kuma bi ƙofar da harara kamar shi ya mata wulaƙanci. Farce na nake kankarewa zan ƙunsa lalle a hannuna da ƙafana. Na ji sallamar Hajiya Kaka.
Watsar da reza ne na tafi da gudu na rungume ta ina cewa wayyo amaryar Dudu ta zo, ku fito mu fara celebrating. Ture ni ta cikin sababi ta ce, dalla can me kika samu, wane celebrity za ki a fakaice ina da ɗiyoyin albarka. Share ta ne na ci gaba da gyara farce, dama can mun saba duk lokacin da muka haɗu da nuna farin ciki na sai ta tisga ni, kuma ta yi burinta ya cika. Ƙarar saƙo na ji na jawo wayar na ga saƙon dakta, ga ni a waje ina jiran ki don Allah. Banza ne da shi. Ke kafirar banza, a kaina muskilancin ki zai motsa? Shigowar Zakari da kayanta ya sa ni kallon shi na ce, Malam Zakari don Allah ka ce wa. Ban ƙarasa ba sai ga shi ya shigo. Ke muskilar banza, ba magana nake da ke ba. Share su ne na ce, Malam Zakari za ka iya tafiya. Sannan na miƙe zan bar falon. Riƙe baki ta cikin salati da salalami ta ce, amma wannan yarinya an yi 'yar banza. Beauty, cak na tsaya ni ban yi gaba ba ban yi baya ba. Ƙarasowa yana kallon na yadda na yi kicin-kicin da fuska. Murmusa min ya yi sannan ya ce, don Allah ba ni minti ɗaya mana. A'a, barka da zuwa Hajiya. Dakta kai ma ka zo kenan. Cike da kunya ya sosa kanshi ya ce, hmm, i. Cikin mutuwar jiki ya bi ni da kallo ganin na tafi na bar shi. Dawowa ya zauna a kujerar da ke kusa da Hajiya. Kanshi a sunkuye yana jin ba daɗi ya ce, Ummi, ko za ki mata magana? Wallahi zolayar ta nake, ba wai da gaske ba. Za ki iya tambayar Batul. Amma duk Safina ta ɗauki zafi da ni sosai, ba na jin daɗin haka. Taɓe baki Hajiya ta yi cikin ƙunar rai ta ce, yau na ga sokanci, to kuka za ka wa Maryam ɗin? Don wancan mai zubin lomar tuwon ta ƙi kula ka? Sai me ita za ta yi kwantai? Yo ina abin moruwa a jikin ƙasusuwa? Yarinyar da duk ta yi tsofai-tsofai, ita ce za ka hana kanka sukuni? To sai ka ci gaba, in 'yan mata ne. Yanzun ake haihuwar wasu, ka zo kana ihu don waccan mai ƙugun. To sai ka ci gaba, in 'yan mata ne yanzun ake haihuwar wasu. Ka zo kana ihu don waccan mai ƙugun kamar na zanzaro tana fushi da kai ka damu. Dube ka jibgege irin ka, ka zo kana damun kanka akan waccan mai ƙirar bulugarin. Bai da niyyar dariya haka ya yi ta dariya. Fitowa ne na shiga kicin na ji irin tanadin da Hajiya take min. Tsuke baki na ƙasa-ƙasa a raina na ce, za mu gauraya da juna idan muka haɗu. Tunda na shiga kicin ɗin bai fito ba sai da na ji Ummina tana ba shi haƙuri da gayya na ƙi fitowa. Yaran ma na ƙi kawo mishi su. Ban san me Ummina ta ce mishi ba sai da na fito na ga baya nan. Taɓe bakina ne a raina na ce ka ji da shi gulmamme kawai. Haka muka share kwana 3 ba ma neman juna. Ni dai a cikin kwana 3 na watsar da komai. Amma dakta sai da muka yi sati 2 yana hora ni. Ba kira ba text duk sai na ji ba daɗi. Na rasa wanda zan tunkara da maganar. Ana haka sai ga Dudu da matar shi ya kawo ta wuni zuwa Hajiya. Da ke a gurguje ya kawo ta ko shigowa bai yi ba ya tafi. Sai da dare da ya zo ɗaukar ta nake mishi ba'a na ce, Dudu kai da ubangidanka kuna fushi da su twins, to sun yi fushi da ku. Zaro ido ya don bai fahimci komai ba ya ce, au dama ba ku haɗuwa ne? Ai kullum yana zuwa gidan nan ko Batul? Kallon tuhuma na yi mata lokaci guda ta shiga yin tsilli-tsilli da idanunta. Cikin ɓacin rai na daka mata tsawa. Meye matsalar ki da dakta? Wallahi Ummi ki ja mata kunne zan karya ta a kan shi. To ba a gidana za ki fara kishin banza ba, kishin wofi. To ba a gidana ba. Idan kin matsu ki daina share shi mana ki ga ko zai kula min ƴa sakarya kawai. Tashi ne na bar falon cikin ɓacin rai na kuma banke ƙofar ɗakina. Ina shiga wayata na ga saƙon shi sama da 15 tun sati 2 da suka wuce. Rubuta mishi saƙon na yi da cewa, dama ka shigo rayuwata ce ka azabtar da zuciyata da ruhina. Me yasa ka koya min son ka bayan ba so na kake ba? Why Hamid? Yana mitin ya ga saƙon da sauri ya maida min da cewa wallahi ba shi ne manufata a kanki ba. Manufata so da ƙauna, alhamdulillah tunda kin turo min saƙon biko. Zaro idona na yi cike da mamaki, dama bikon shi ne tab ɗijan. Aji down, na ce a raina sannan na maida mishi da cewa Allah ya kiyaye min na yi bikonka. Dariya ya ƙasa ƙasa don ma yana cikin manyan likitoci shi ya sa bai samu matsala ba. Kuma taɓa irin dakta akwai matsala don ko albashin da ake biyan shi na kula da lafiyar shugaban ƙasa ƙarshe ne, balle kuma asibitoci 3 yake aiki da su a garin Abuja. Banda Alheri don nashi ne na kanshi. Kamar ya miƙe don farin ciki sabida sun shirya da Beauty. Ana gama mitin ɗin Dr. Sahaban na mishi magana suna da shiga.
Ana gama mitin ɗin Dr. Sahaban na mishi magana suna da shiga tiyata, bai kula ba ya gaba abin shi. Zuciyar shi na gurin 'yar Ummi.
Bayan shiga ɗakina Hajja ta banka min harara cikin sababi ta ce, banda masifa wancan jibgegen ƙaton take ihu, akan wancan jibgegen ƙaton take ihu, banda so bai mata adalci ba ina ɗan ƙugunta zai iya ɗaukar shi. Tana nan kamar lomar mayu. Ƙananun mata da jaraba yanzu ita a tunaninta za ta Sulalewa Ummi ta yi yayin da Dudu da Batul tare da Khalil suke dariya kamar cikinsu zai ciwo. Haka Umma da Khalila da suka shigo take gaya musu abin da yake faruwa ta ce, amma tun da uwata ta haife ni ban taɓa ganin jarababbiyar mace irin Yakwala ba. Ko ina za ta kai wancan ƙaton da take barbarar shi? Ina gaya muku duk ranar da ya rotse ta sai kun kai mata agaji don yadda na gan shi ƙaƙƙarfa za a yi. Shi ya sa zan ba wa Badar shawara ya sa ta fidda wani don wallahi wannan ya haye ruwan cikin 'yar banzan can to ta ƙare mata don sai kun yi dogon biki. Ai manyan maza ba na irin Yakwala ba ne, kyanta ta samu daidai irin ta ɗan cas ko likita bokan Turai. Ko likita bokan Turai. Dariya Dudu yake yi har da riƙe ciki haka ma Sofiya ita ma dariya ce kowa a falon dariya yake. Ban san meye matsalar Hajiya akan dakta ba wai ita dole na rabu da shi. Tsabar barikancin matar nan ran nan ido da ido ta ce min wallahi kika sake wancan ƙaton ya haye ki to billahi lazi ƙarshe da yoyon fitsari za ki wayi gari. Na dai gaya miki. Da ta bani haushi na ce to ko ɗan uwanki Alhaji Ibrahim Kyari za ki aura min? A'a bai kai can ba. Ni tawa tunanin ki haƙura idan uban yaran nan ya zo sai ku taru ku rufa wa juna asiri. Wa? Ni jikar Ibrahim Walƙahi. Ko cikin 'yan biyu tsautsayi ya sa shi min fyaɗe. Ina ni ina yaro wanda bai gama mallakar hankalin shi ba. Ai idan na sake wani abu ya kuma shiga tsakaninmu raina ni zai yi. Don haka bar batun yaron da ba a gama wa tsarki ba shine zan bar shi ya mallaki jikina. Yo Hajja banda yana cikin hauka yaushe zai nemi wani abu daga gare ni. Ai ni matar manya ce irin su dakta ba sa'an Dudu ba. Riƙe baki ta cike da al'ajabi ta ce, amma ai ya cika miki mahaifa da mara da ruwan jikin shi. ‘Yar banza kafira, idan ba namijin duniya ba, babu namijin da zai iya ɗaura ki saiti, ‘yar wofi. Wancan jibgegen ƙwaƙule ki zai yi ya bar ki da azaba. Ai tun da na lura aljanun batsarta suna kusa na sharta ban kuma yarda mun sake maganar ba, don ba na ciki da iskanci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.